Sanda sun kama shugaban kamfanin Kano Line a cikin masu lalata kayan zaɓe. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ana musguna wa masu zaɓe a kudancin Kaduna, in ji gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i. Sannan kuma 'yan sanda sun kama 'yan daba a Kano a lokacin da suke ƙoƙarin satar akwati. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsabtacin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan sanda sun kama shugabannin ko kuma shugaban kamfanin Kano Line a cikin masu lalata kayan zaɓe a Kano. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta kama wasu mutane bisa zarginsu da lalata kayayyakin zaɓe a sassa daban-daban na jihar. Daga cikin mutanen da aka kama har da shugabannin, wato har da shugaban kamfanin sufuri mallakin jihar Kano, wato Kano Line, Bashir Nasiru Sule Ƙoƙi ko kuma Bashir Nasiru Ali Ƙoƙi. Sannan kuma ana musgunawa masu zaɓe a kudancin Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya yi zargin cewa ana cin zarafi tare da musgunawa masu zaɓe a yankin kudancin Kaduna. Sai dai ya ce tuni jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin shawo kan lamarin, inda ya ce dama suna tsammanin fargabar samun tashin hankali a wasu sassa daban na yankin. Ya bayyana hakan ne jim kaɗan da kaɗa ƙuri'arsa a rumfan zaɓensa mai lamba 024 da ke wato mazaɓar Marnona da ke unguwar Sarki a Kaduna. Amma ya ce duk da haka yana da ƙwarin gwiwar jam'iyyarsa ta APC ita ce za ta yi nasara a zaɓen. Daga Muhammad Ibrahim Yaba shine ya aiko mana da wannan rahoto. Sannan kuma 'yan daba sun kama ko kuma 'yan sanda sun kama 'yan daba a Kano. 'Yan sandan jihar Kano sun kama wasu 'yan daba da ake zargin suna ko kuma za su yi yunƙurin lalata kayan zaɓe a Kano. An kama mutanen ne a unguwar wato Ƙofar Mazugal da ke birnin na Kano. Sannan kuma Allah ya kawo mu wato ranar zaɓen gwamnoni a Najeriya, kuma inda za mu kawo muku abin da ke gudana daga jihohin Kano da Jigawa. A Kano, Abba Kabir Yusuf na NNPP zai fafata da Nasiru Yusuf Gawuna na APC, Aminu Wali na PDP, Sha'aban Sharaɗa na ADP, Salihu Tanko Yakasai na kuma PRP. Sannan kuma wasu 'yan daba sun kai hari rumfunan zaɓe da ke Ciranci a ƙaramar hukumar Gwale ta Kano, sun sace akwatin zaɓe sun kuma kaiwa masu zaɓe hari. 'Yan sanda sun isa gurin kuma sun fatattake su, sun ƙwato wato kayayyakin zaɓen da suka riga suka ɗauke. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Kuma kai dai ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka domin jin yadda take wakana a faɗin tarayyar Najeriya na zaɓen gwamnoni da ake yi a yanzu, wato yau Asabar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2003. Sannan kuma ka kasance da mu dai har ila yau a cikin wannan tashar domin samun sakamakon zaɓen gwamnoni a faɗin Najeriya. Mun gode, bisalam.